حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan yammaci na Lahadi a 13 ko 12 ga watan Sha'aban a shekara ta 1436 na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine 31 ga watan 5 a shekara ta 2015 a lissafin miladiya. Za mu tashi a darasinmu na 109 a karatun littafin Muktasar Minhaji Sunan Nabawiyya na Shekul Islam Ibn Taimiyya rahimahullahu ta'ala. A makon da ya gabata dama mun fara da sabon fasali da yake magana akan a'imma wajen abin da ya shafi da'a da kuma sabon Allah. Muna kan fuska ta uku ta mai da martanin da Ibn Taimiyya ya mayar wa wannan Ibn al-Mutahhar al-Hilli da yake cewa waɗannan imamai masu falala masumai waɗanda suka kai matuƙa wajen kamala kuma ba su riƙi abin da sauran sarakuna suka riƙa ba na shagaltuwa da mulki da nau'o'i daban-daban na sabon Allah da wargi da shan giya da fajirci, har suka aikata abin da dai aka ruwato ta hanyar tawaturi da danginsu. To ya ce kuma imamiyya suna cewa Allah zai musu hukunci tsakaninsu da waɗannan mutane kuma shine khairul hakimin. To a cikin martanin da malam ya fara mayarwa ke cewa athalithu anna qawluhu haula'i al-a'imma in arada bidhalika annahum kanu dhawi sultanin wa qudratin ma'ahum sayf. To sai mai da martani akan wannan, ya ce in yana nufin suna da ƙarfi ne da iko da mulki, ya ce to abin ba haka ba ne, domin kuwa a cikin waɗannan imamai babu wanda yayi mulki na sulta banda Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu, haka sai Al-Hasan ɗansa. Yace shi ma Aliyu abubuwa sun masa wahala domin al'umma ba duka suka yi masa mubaya'a ba, an samu rikici, mutanen Sham ba su sallama masa sun masa mubaya'a ba, har abin ya kai ga a saɓani mai faɗi, aka zub da jini, aka yi yaƙi tsakanin Aliyu radiyallahu ta'ala anhu da mutanensa da kuma mutanen Sham ƙarƙashin Mu'awiyatu radiyallahu anhu. Wannan abun ya kawo, sannan ya faɗi cewa ba dukan mutane suka yi masa mubaya'a ba, ai suka yi zama sun yaƙi tare da shi ba, kamar yadda ba dukan mutane suka yaƙe shi ba. Akwai ma waɗanda a cikin wanda suka yaƙe shi, ko a ce waɗanda ba su yaƙe shi ba, suka yi itizali ma suka bar fitinar gaba ɗaya, ba su zama tare da Mu'awiya ba su zama tare da Ali ba, su ne mafifita a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akan wannan da ya dama muka tsaya makon ne gabata, haka ne? Za mu tashi inda yake cewa wa in arada annahu kana lahum ilmun wa dinun yastahiquna bihi an yakunu a'immatan fa hadhihi ad-da'wa idha sahhat la tujibu kaunahum a'immatan yajibu 'ala an-nasi ta'atuhum. Yace in ko yana nufin kana lahum ilmun wa dinun, waɗannan imamai da ya kawo, imaman Ahlul Baiti da su suke ganin cewa su suka cancanci shugabanci na siyasa, ya ce idan yana nufin suna da ilimi suna da addini, nan addini yana nufin bautar Ubangiji da kusantarsa da kyakkyawar alaƙa da Allah, ilimi da addini wanda bihi a sababinsa yastahiquna an yakunu a'immatan, sun cancanci su zama su ne shugabanni. Yace fa hadhihi da'awa, to wannan da'awa da Ibn al-Mutahhar al-Hilli yake, ya ce idza sahhat, ko ta inganta ma, la tujibu kaunahum a'immatan, bata wajabta zaman su su ne shugabanni ba, shugabannin da yajibu ala nasi ta'atuhum, Wanda wajibi ne akan mutane su yi musu da'a. Ban sani ba ko kuna bi kun riƙe wancan zancen mu na ƙarshe da kuma wannan na yau. Abin da yake faɗa a wancan inda muka tsaya, ya ce lafazin a'imma da kake cewa ha'ula'il a'immatu, me kake nufi da a'imma? In kana nufin shugabanni da suke mulkin siyasa, to wannan zancen ƙarya kake yi, domin kuwa waɗannan mutane tun daga zamanin Aliyu radiyallahu ta'ala anhu a matsayinsa na imami na farko har zuwa na ƙarshen da suke da'awa, wannan mutane babu wanda ya shugabanci na mulki, na iko, na takobi, na jagoranci, na tsaye da haddi, na mulki da sarauta banda Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu, sai Alhassan ibn Ali da yan watanni kaɗan kafin ya yi tanazuli ya miƙa wa Muawiya. Yace to shi kansa Aliyun ga matsalar da aka samu. In ko abin da kake nufi da a'imma shine ai suna da ilimi, suna da addinin da yasa ta hanyar wannan abin sun cancanci a ce su ne imamai, to sai ce wannan da'awa ko da haka take, to wannan baya wajabta saboda suna da ilimi, saboda suna da addini, su zama su ne imamai. Ma'ana da ilimin da addinin su da alaƙa su da Allah ta ɓangaren bautar Allah ba shine abin da zai wajabta su zama imamai ba. Kun ga can yana zancen waƙi'i, abin da ya auku. In kana nufin ya tabbata sun yi mulki, to ƙarya ce. In ko kana nufin suna da ilimi da addinin da ya kamata a ce su aka zaɓa su zama a imamai, to ya ce wannan da'awa ce wadda koda da gaske ne ba ta wajabta zaman su imaman da tilas ne a yi musu da'a. Allah sa an fahimta ne. Yace kama anna istihqaqar rajuli an yakuna imama masjidin la yaj'aluhu imaman, wa istihqaqahu an yakuna qadiyan la yusayyiruhu qadiya. Yace kamar dai yadda mutum ya zama ya cancanci ya zama limamin masallaci, wannan cancantar ba ta sa shi ya zama limamin masallaci. Wannan ba ku manta ba, ya taɓa faɗin wannan maganar ko? Wa ya tuno? Na jin kun tuna dai an taɓa irin wannan zancen can a baya, 'yan watanni ko shekaru ɗaya ko biyu haka, cewa wani malami ne a gari kuma yana da ilimi, ilimin da ya cancanci ya zama limamin gari, wannan ne zai sa shi ya zama liman, ko kuwa idan an sa shi an naɗa shi shine liman? In an naɗa shi an ce shine liman, shine yawwa ya zama liman. Amma kawai cewa ya cancanta saboda iliminsa, to baya sawa, ko da an gamsu da gaske cewa yana da ilimin, yana da addinin, to wannan bai sanya shi ya zama imami ba idan ba an sa shi Imamu. Mun fahimci wannan. Sai wastihqaqahu, haka nan cancantar mutum an yakuna qadiyan, ya zama alƙali, la yusayyiruhu qadiyan, wannan baya sanya shi ya zama alƙali. Dole sai idan yayi abin da ake samu a zama alƙali da shi kuma ya zama alƙali. Amma kawai a ce wannan ya iya alƙalanci ko kuma ya karanta alƙalanci, ya koya, babu wanda ma kai shi iya alƙalanci a gari, to amma kuma bai taɓa zama a kotu ya hukunci ga mutane ba, saboda mai? Saboda masu sawa ba su sa shi ba. Wanne ne za a ce wa alƙali? Wanda aka sa ya zauna a kotu ya aiki, ko wanda ba a sa shi ba kuwa, ko ya iya, ya fi kowa iyawa, to ba sunansa alƙali ba. To haka lamarin yake. In kana zancen ilimi da addini, waɗannan imamai a waƙi'i dai, ma'ana a zahirin yadda abubuwa suka gudana, ba su yi shugabanci ba. In ko don ilimi ne, na'am, suna da ilimi, addini, suna da addini, masu bautar Allah ne, masu gaskiyar kusantar Allah ne. To amma wannan ɗin bai sanya su zama imamai masu shugabanci ba, tunda ba a ba su mulkin sun yi ba. Insha Allah wa. To sai yake cewa haka nan, ya ce wastihqaqahu an yakuna amiral harbi, cancantar mutum ya zama shine shugaban yaƙi, komanda a tafiya yaƙi, la yaj'aluhu amiral harbi, dan ya cancanta ya iya, to baya zama shine shugaban yaƙi din sai idan an sa shi. Wassalatu la tasihhu illa khalfa man yakunu imaman bil fi'li. Sallah ku dama tana inganta ne, ma'ana ba ta inganta sai idan an yi ta a bayan wanda shine liman a aikace, ya tsaya gaban mutane, an ta da iƙama, ya fuskanci alƙibla, ya ce Allahu akbar, to wannan shine limami.
Wanda ko bai tsaya yayi wannan ba, to ba sunansa limami ba, ko da yana da ilimi. Yanzu masallatai da yawa za ka samu a cikin mamun akwai waɗanda sun fi limamin da ya wuce gaba ilimi da sanin yadda hukunce-hukuncen sallah take da sauransu. To kaga wannan masu ilimin ba za a zo a ce da wani zai leƙo masallaci ya ce wane ne limamin masallacin nan, wanda bai taɓa yin limancin ba, komai iliminsa duk ko ya haddace sifatu salatin nabi ya karanta sau 100, ba zai ɗaga hannunsa ya ce ni ne ba, ko saboda me? Ba shi ɗin ba ne. Ana neman wanda yake shine limami na haƙiƙa bil fi'li. Sai ce wa kadhalika al hukmu bainan nasi, haka nan yin hukunci tsakanin mutane, innama yafsiluhu dhu sultanin wa qudratin la man yastahiqu an yuwalla al qada. Yace wanda ya cancanci ya hukunci tsakanin mutane shine wanda aka bashi iko din, aka naɗa shi a matsayin alƙali, aka bashi takarda daga shugaba a matsayin wannan shine alƙali a kotu kaza, yana kuma da iko, shine qudra. La man yastahiqu an yuwalla alqada'a, ba wai wanda ya cancanci a bashi a jibinta masa aikin a yin alƙalanci ba. Wannan dai duk kun fahimci wannan misalan. Yace wa kadhalik aljundu innama yuqatiluna ma'a amirin alaihim, haka runduna ta yaƙi suna yin yaƙi ne tare da shugaban da aka sanya musu shine shugabansu, la ma'a man lam yu'ammar, ba wai suna yi ne tare da wanda ba a bashi shugabanci ba, wanda ba a sa shi shine shugaba ba, kaga ba zai wuce ba. Yanzu misali za a tafi yaƙi a ce wane kai ne shugaba, wani kuma ya iya yaƙi, ya ƙware, ya iya, yana da basira sosai da dogon wato abin nan ƙwarewa, kuma wato jarumi ne sosai, kaga ba zai zo ya tsaya gaba ya ce ni ne komanda ba, bayan ko ba shi aka saba. Wannan dai an gane misalan nan. Sai ce wa in kana yastahiqu an yu'ammara, ko da ya cancanci a sa shi a matsayin shugaban wannan yaƙi. Yanzu dai kun fahimci me yake nufi. Imaman nan ba su yi shugabanci ba a aikace. In ku ana zancen ilimi ne, ba mu ƙaryata ba, suna da ilimi, suna da addini, amma zaman su da ilimi da addini ba shi ke sanya su zama imamai ba. Shikenan. Alwajhu rabi'u, fuska ta huɗu ta mai da martani akan wannan magana. An yi ƙala, a ce ma ta'anuna bil istihqaqi, me kuke nufi ma da cancanta din tukuna? Cewa sun cancanta, me kuke nufi da wannan cancanta? A ta'anuna anna al-wahida min ha'ula'i kana yajibu an yuwalla al-imamata duna sa'ir Quraish? Shin kuna nufin ɗaya daga cikin waɗannan imamai 12 kana yajibu an yuwalla al-imamata, wajibi ne a sanya shi a matsayin imami duna sa'ir Quraish, banda sauran Quraishawa? Ma'ana iya waɗannan 12n su suka cancanta banda sauran Qurayshawa, domin su ma Qurayshawa ne, dangin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ko? Idan kuna nufin babu wanda ya cancanta sai iya su a cikin Qurayshawa, am turiduna anna al-wahida minhum min jumlati man yasluhu lil khilafati, ko kuna nufin mutum ɗaya daga cikin su ya cancanci, yana cikin waɗanda suka cancanci, shi ne ma'ana min jumlati, yana cikin tarin waɗanda suka cancanci khilafa a sanya su khalifofi. Mun ji tambaya biyu ai, kun gane su? Tambayar farko tambayar su yake, me kuke nufi da wannan cancanta din? Kuna nufin waɗannan su kaɗai suka cancanta banda sauran Ƙuraishawa? Duk Ƙurayshawan duniya ba su cancanci su shugabanci ba sai wannan mutum 12? Ko kuna nufin mutum ɗaya daga cikinsu yana cikin mutanen da tarin mutanen da sun cancanci su zama shugabanni? Akwai bambanci tsakanin wancan tambayar da wannan, kun gane? Yau to sai ke cewa fa in aradtumul awwala, in abin da kuke nufi da cancanta shine magana farko cewa sauran Qurayshawa ma duk ba su cancanta ba sai iya waɗannan, haka kuke nufi? Yace fa huwa mamnu'un mardudun, to wannan ba zai yiwu ba kuma ba abin da za a karɓa ba ne. Wa in aradtumu Thani, in kuma ma'ana ta biyu kuke nufi, wace cewa kowanne ɗaya daga cikinsu yana cikin waɗan tarin al'ummar da suka cancanci su zama khalifofi, ko da ma'ana sauran ma wasu ma sun cancanta, yana cikin, ai akwai bambanci tsakanin ka ce babu wanda ya cancanta sai wane, da kuma ka ce wane yana cikin waɗanda suka cancanta. Akwai bambanci a wannan Hausar?
In ka ce babu wanda ya cancanta sai shi, ka mai da shi exclusive ko saboda wani dalili cewa ban da shi to ba kowa. To wani yana buƙatar dalili, sai ce wannan ko ƙarya ce, ba za a karɓa ba. In ko kuna nufin waɗannan kowanne daga cikinsu yana cikin waɗanda in aka duba za a samu cewa sun cancanci shugabanci kamar da wasu ma sun cancanta, wani ma ya cancanta, wani ma ya cancanta, amma ba su kaɗai ba ne, to shine sai ke cewa in wannan kuke nufi, fadhalika qadrun mushtarakun, to wannan ai common ground ne da ya haɗa shi da wasu, shine ma'anar qadrun mushtarak, wato wani gwargwado ne da aka yi tarayya a cikinsa. Mun gane ko? Bainahum wa baina khalqin kathirin min Quraish, tsakaninsu da adadi mai yawa wanda Allah ya halitta daga cikin Qurayshawa. Ma'ana akwai Qurayshawa daban, su ma sun cancanci khalifanci. In kun ce waɗannan ma sun cancanta, to sun cancanta tare ne da waɗannan, kowa cancanta tana tare da shi saboda zaman sa mai ba Quraishi, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan lamarin shugabancin a cikin Qurayshawa ya kamata ya zama. Allah sa ana fahimta. To, alwajhul khamisu, fuska ta biyar ta mai da wannan martani, an yi qala, a ce al-imamu huwa alladhi yu'tammu bihi, shi dai shugaba shine wanda ake koyi da shi, shine yake jagoranci, ake zaman masa mamu. Domin lafazin ma'mum asalinta daga wannan i'timami ne, imami mai shugabanci, ma'amumi wanda ake shugabanta. Fi'ilin abin shine i'timami, ko mutum ya zama yana ya wato wani ya shugabance shi, shi mai biyayya ne ga wani, shine ma'anar itimami. To ya ce al-imam huwa alladhi yu'tammu bihi, shi fa imami shugaba shine wanda ake koyi da shi, shine a gaba, in yayi abi, in yayi umarni ayi. Yace wa zalika ala wajhaini, wannan kuma biyayya ga imamin tana kasancewa ne ta fuska biyu. Ta fuska nawa? Biyu. Ahaduhuma, fuska ta farko, ku fahimci wannan, muna magana ne akan fuskar raddi ta biyar. Sai ya ce mana maganar imami abin da ake nufi da shi shine wanda ake koyi da shi, yana gaba, shine jagora. Wannan kuma zamansa jagoran ana fahimtarsa ta fuska biyu. Duk shugabancin mutum ana fahimtarsa ta fuska biyu ne. Na farko, an yurja'a ilaihi, ya zama shine wanda ake komawa zuwa gare shi, fil ilmi, a ilimi, waddini, da kuma addini, bi haithu, ta yadda yuta'u, ane masa da'a, bi ikhtiyaril muti'i, da zaɓen shi mai yin da'ar, shi zai zaɓi ya masa da'a, likaunihi, saboda kasancewarsa aliman bi amrillah, malami ne ya san umarnin Allah, amiran bihi, kuma mai umarni ne da abin da Allah ya umarni da shi azza wa jalla. Fayuti'uhu almuti'u, sai shi mai da'ar yayi da'a ga wannan shugaban, lidhalika, saboda wannan dalilin. Wa in kana ajizan an ilzamihi at-ta'ata, ko da dai shi wannan shugaban da aka sanya ba shi da ikon ya tilasta ma wannan mai biyayya gare shi tilas ya masa biyayya, shi mai biyayyan ne zai zaɓi ya masa biyayya. Don me yake masa biyayya? Ya ne masa biyayya ne saboda shi mai bin ya gamsu da cewa wannan shugaban nasa yana umarni ne da umarnin Allah, ya san ilimin da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi cewa a kawo mutane gashi nan a Qur'ani, ya san ilimin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da al'umma. Wannan malamin ane masa da'a ne saboda wannan ilimin da yake da shi, ba kawai saboda tilas ne ko an ki ko an so a yi masa da'a ba. Zan tambaye ku, kun gane wannan zance ko ba ku gane shi ba? Tsakani da Allah. Na? An gane? Ba sosai ba? A maimaita? Tsayi. Shugabancin a ce wane shugaba ne a musulunci iri biyu ne. Akwai wanda saboda iliminsa ne da addininsa, ya san ƙur'ani, ya san ma'ana dai ka ce, bari in fassara maku a hausance, ka ce akwai ɗa'ar da ake wa malamai, to ta biyun kuma ɗa'ar da ake wa masu mulki. Shi malami don me kake masa ɗa'a?
Saboda gamsuwarka da iliminsa, ya san abin da Allah ya ce a yi, ya san abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi. Amma kuma ɗa'ar da kake masa kana yin ta ne bisa zaɓin kanka, kai ka zaɓi kai masa ɗa'a, ba lazimta maka yayi cewa dole sai ka bi shi ba. Kai ka gamsu cewa malami ne, za ka yi koyi da shi. Kun fahimci wannan? Wannan fuska ta farko kenan da ake hangar in an ce wane imami ne ana koyi da shi, to ga fuska ta farko. Kun gane wannan? Athani, ya ce wathani, fuska ta biyu ta gane shugabanci, an ya kuna sahiba yadin wa saifin, ya zama ma'abucin ƙarfi ne. Yadin nan yana nufin ƙarfi, ma'abucin ƙarfi ne, wa saifin, da kuma takobi a hannunsa, ma'ana mai mulki ne. Ko bi haithu, ta yadda yuta'u, ana masa ta'a ne tau'an wa karhan, ana masa da'a ne tilas, ko an ga dama ko ba a ga dama ba. Zai sa doka ya ce ƙarfe kaza duk wanda ya fito ƙofar gidansa za a kama shi. Ana masa da'a wani ko ba a yi? Da so da ƙi da zaɓe ko tilas? Tilas, ko ka ƙi ko ka so za ka bi. To wannan shine da'ar sarakuna da shugabanni. Ko waccan ta farko ko da'ar malamai, ba wanda zai ce maka dole sai ka bi Imam Maliku, ba wanda zai ce maka dole sai ka bi Abu Hanifa, ba wanda zai ce maka dole sai ka bi Ahmad bin Hanbal ko Shafi'i, saboda malamai ne su. Kun fahimci wannan? Imamancin su na meye? Na ilimi ne, na addini. Kun gane wannan insha Allah. Qadir li kaunihi qadiran, saboda kasancewarsa mai iko ne, ala ilzamil muti'i bi ta'ati, saboda yana da dama, yana da ƙarfi, yana da power da zai tilasta wa mai da'ar ya da'a. Yanzu kun gane ma'ana dai a taƙaice, kamar yana sai mana ne shi fa shugabanci ana ganin sa ne ta fuska biyu, ko ya ce maka shugabanci iri biyu ne. Akwai shugabancin addini wanda ya kasance malamai ake wa shi saboda iliminsu, shi kuma wannan bisa zaɓi ne ba tilas ba, saboda wanda aka tilasta maka ka bi shi shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba shaksin malamin ba. Kun gane ai? Amma in mai sarauta ne mai iko, zai sa doka a yi kaza tilas, a yi kaza tilas. Wannan to wannan nau'i na biyu kenan, ita ce fuska ta biyu ta fahimta shugabanci. Bi idnillahi ta'ala kowa gane. Alwajhu sadisu, ma'ana to nan zan tambaye ku me yake nufi da wannan zance? Bai hada, bai mana maganar abin da ya sa yayi wannan kasa abun gida biyu ba. Nan sai mu zo mu duba imaman ahlul baitin nan su 12, ko mu ce wanda aka sani 11, da wanda tabbas babu shi na 12. Waɗannan imamai guda wannan adadi ko ma nawa ne? Shugabancin da 'yan shi'a suke itikadi suke liƙa musu wani iri ne? Na farko ne ko na biyu? Na ilimi ne ko na siyasa ne? Su a wurinsu na biyu suke so ma'ana, amma a waƙi'i a tarihi wanne ne suka samu? Mutum ɗaya ne kawai a cikinsu ko biyu suka samu wannan na biyun, amma sauran gaba ɗayansu ilimi ne da addini. Kun gane wannan? Yau to shi yasa yake faɗin wannan. Don haka mutum ya in ko ana zancen siyasa, domin su kuma a ƙarƙashin siyasa ne da shugabanci na siyasa ne fa suke tafiya, shi yasa har suka kafirta duk wanda ba Aliyu ba ya riga Aliyu karɓar shugabanci. Tunda abin ana zancen, ai kun ga ba shugabancin addini ake zance na ilimin sallah da zakka da azumi da haji ba, ba a kansa ba ne. Suna zancen me yasa aka ƙwace shugabanci da khalifanci, suna cewa an ƙwace, shi yasa suka kafirta Ali, Abubakar da Umar da Uthman, cewa kafirai ne saboda sun riga Aliyu. Ai kun gane wannan? Ashe kenan kun ga su suna da'awar shugabanci na siyasa, alhali ko abin da yake a waƙi ba a samu shugabancin siyasar ba. Mun gane insha Allah. To mu je na shida. An yi qala as-sadisu, an yi qala qawluhu, faɗin wannan mutumi Ibn al-Mutahhar al-Hilli da yake cewa wai lam yattakhidhu mattakhadahu ghayruhum min al-a'immati al-mushtaghilin bil mulki wal ma'asi. Ai ya faɗi wannan a baya ko? Wasu waɗannan imaman, yana nufin imaman shi annan 12 ko 11, ai su ba su shagaltu da abin da sauran sarakuna da khalifofi suka shagaltu da shi ba. An shagaltu da mulki, an shagaltu da saban Allah, ana shan giya, ana zina, ana kaza kaza. Ai ya faɗi wannan a baya.
To sai ya ce wannan maganar, inji Ibn Taymiyyah, ce kalamun batilu, magana ce ta shirme, ƙarya ce, ba ta da asasi. Wadhalika, ta inda za mu gane wannan maganar ƙarya ce, sababin annahu shine in arada, in abin da wannan mutumin yake nufi shine anna ahlas sunnati yaquluna, wai yana so ya tuhumi ahli sunna ne, ya ce ai ahli sunna suna cewa innahu yu'tammu bi ha'ula'il muluki, ana koyi da waɗancan sarakunan khalifofin, fi ma yaf'alunahu, cikin abin da suke aikatawa, min ma'asiyatillahi, na saban Allah nan. In haka yake nufi cewa mu ahli sunna muna koyi da khalifofin da suke shan giya, cewa mu ma mu je mu sha giya, mu ahli sunna muna koyi da khalifofi dan sun aikata saban Allah, sun yi kaza, sun yi zalunci, sun yi zina, wannan yayi kaza, wannan ya kashe wannan, mu ma ahli sunna, addinin ahli sunna shine koyi da waɗannan. In haka yake nufi, kun fahimci zancen? Sai ce fa hadha kadhibun alaihim, wannan ƙarya yake musu. Kun yadda nan ko ba ku yadda ba? Ai ba kun taɓa ganin wani sarki ko shugaba, a ce khalifa, a can tarihin baya da ya zauna dan shi ya yi saɓan Allah tsakaninsa da Allah a ɓoyensa ko ma a bayyane, ya zo ya tilasta wa mutane su ma sai sun yi wannan saɓan? Yana abinsa tsakaninsa da Ubangiji. Amma abin da ya haɗa mu da shi na cewa shi ne shugaba, kuma Allah Maɗaukaki da manzon Allah sun umarce mu mai masa da'a dan a zauna lafiya ta ɓangaren siyasa, amma ba shi ne shugaba a ɓangaren addini ba, tunda a ɓangaren addini yana da matsaloli. Akwai shugabanni ɓangaren addini na ilmantarwa, waɗannan imaman su Imam Maliku, Shafi'i da Ahmad bin Hanbal da sauransu, su ne imaman addini. Mun fahimci wannan. Kuma ko su kun ga biyayya gare su ba tilas ba ce, ikhtiyari ne in sun yi muwafaka da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Kaga kenan dan me za a tuhumi ahlus sunna a ce shugabannin su ake koyi da su akan barna? Kun gane wannan zancen? Sai ce fa hadha kadhibun alaihim, fa inna ulama ahli sunnati, domin ko malaman ahli sunna al ma'rufina bil ilmi, waɗanda aka san su da ilimi, inda ahli sunnati, a wurin ahli sunna, muttafiquna, dukkanin su kansu ya haɗu, maganar su ta haɗu, ra'ayinsu ya haɗu, ala annahu, akan cewa la yuqtada bi ahadin fi ma'asiyatillahi, ba a koyi da kowa a saban Allah. Duk mutumin da kai koyi da shi a saban Allah, ka saba wa Allah. Kun gane wannan? Ai wannan karantarwa ce da ƙananan yara ma a cikin mu duk sun santa. Idan shugaba a matsayinsa na shugaba sai ya ce ku aikata kaza, abun kuma saban Allah ne, ya halatta mi? Bai halatta ba, tunda Allah sallallahu alaihi ya ce la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq, babu da'a ga abin halitta wajen saba wa mahalicci. Duk mutumin da ya ce a yi abin da Allah ya hana, to ba za a yi masa da'a ba. Kun ga ashe kenan ba imaman, ba shugabannin ake bi ba, wa ake bi? Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma shine addinin musulunci, shine addinin ahlus sunna. Allah sa kun gane. To sai ce fa inna ulama ahli sunnati al-ma'rufina bil ilmi inda ahli sunnati muttafiquna ala annahu la yuqtada bi ahadin fi ma'siyati Allah wa la yuttakhadhu imaman fi dhalika, kuma ba a ɗaukar sa a matsayin imami a wannan abin da ya aikata. Zai zama imami a ɓangaren siyasarsa, amma ba zai zama imami a wannan saban Allah har a zo ya zama an sa shi a gaba yana saban Allah wani muna bi. Idan ko a ce mai shi'a irin tunaninsa kenan, wai ahli sunna haka aqida su take, to gaskiya ashe ma ba su san addinin musulunci ba. Kun fahimci zance na? To ya ce wa in arada anna ahla sunnati yasta'inuna bi ha'ula'il muluk, idan ko abin da yake nufi da ya ce waɗannan mutane ahlus sunna sun riƙi shugabanni, in abin da yake nufi shine yasta'inuna bi ha'ula'i, ahlus sunna suna neman taimakon waɗannan ha'ula'il muluki, wannan shugabanni sarakuna, fi ma yuhtaju ilaihim fihi, cikin abin da ake buƙatar su a ciki. Suna buƙatar su a tsaye da haddi, suna buƙatar su a tsare dokar ƙasa, suna buƙatar su a je jihadi. Kuma wannan shugabannin a wancan zamani ko da suna nasu laifi, dama ba ma'asumai ba ne. Ai ina jin a tattaunawa dai da muke da ku, kun kai ga inda yanzu kun riga kun fahimci bambancin theory din nazariya, shine theory, nazariyar Shi'a dangane da yadda shugabanci yake da mafuskanta ta aƙidar sunna yadda take. A gun Shi'a su sun ce tilas ne, wajibi ne akan Allah, haka suka ce, Wajibi ne Allah ya sa shugaba, shugaban da baya saban Allah, dan ya wuce gaba mutane su bi shi, don kar su bi shi su saba wa Allah. Don haka tilas ne kowane shugaba ya zama ma'asumi, baya zunubi. Wannan kuma ƙarya ce su suka ƙirƙiro ta. Allah bai faɗi imamai su zama ma'asumai ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai faɗi imamai su zama ma'asumai ba. A gun ahlus sunna kuwa, mai shugabanci na siyasa, Allah maɗaukaki ya umarce mu mai masa da'a. Ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Mun fahimci wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa mu yi da'a ga shugabanninmu wajibi ne, as-sam'u wa ta'a akan shugabanni musulmi. In dai shugaba musulmi ne, to wajibi a yi masa da'a, sai idan ya yi umarni da saban Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fala sam'a wala ta'a. Wannan ai ita ce karantar mu ko? Ashe kenan tunda an ce in yi umarni fi ma'asiyatillahi, ashe an san cewa ba masumi ba ne, kila kenan wata rana zai iya yi. Sai aka gaya mana ka'ida, in yayi to kar mai masa da'a. Amma duk da haka an hana mu mai masa tawaye. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa satarawna ba'di ufratan, a wata riwaya ko atharatan, za ku ga fifiko a bayana. Za a zo a yi shugabanci da mai shugabancin yana kwashe dukiyar mutane shi kadai, yana amfani da ita da 'ya'yansa ko abokansa ko 'yan uwansa, ko a ba da mulki shugabin nan matsayi a wurin wanda bai cancanta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana za a yi wannan. Har sahabbai suka tambaye shi, to in mun ga wannan ya za mu yi? Mu yi musu tawaye, mu yi musu juyin mulki, mu kau da su daga mulki? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ma aqamus salata fikum, muddin dai suna sallah a cikin ku to ku yi musu da'a. Amma duk ran da suka ce ku saba wa Allah, sai ku ce mun ki. To yanzu dan Allah, wannan addinin da wancan da a ƙasa ba za ka same shi ba, cewa ka samu mutum ma'asumi, banda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ma'asumi. Shi yasa suka rude, suka rasa addinin, practically ba zai yiwu ba a wurin su, kamar da za mu zo mu jin an jima kaɗan. Amma wannan zai yiwu, mutum ne Allah ya ce mu bi shi, in ya karkace mu ƙyale shi sai ran da ya dawo hanya. Amma kar mu kashe shi, kar mu yaƙe shi, kar mu ce masa uffan, mu masa wa'azi da nasiha tsakaninmu da shi. Wannan bai fahimtar hankali, logic ɗin ɗan adam zai fi fahimtar wannan zancen. Don wancan babu shi, maganar ma'asumi ka samo shi wanda ba saban Allah babu. Duk wannan da suka faɗa babu ɗaya wanda ba saban Allah. Kowa a cikinsu yana cewa ya Allah ka gafarta min zunubi na. Mun karanta wannan a baya lokacin da muka yi magana akan isma. Don haka ashe kenan tunda wannan nazariya ta bambanta, ta nan wannan tushen zancen yake, yadda suke kallon abun daban, yadda malaman musulunci suke kallon abun daban. Babu wanda ya umarci musulmi cewa ku yi da'a ga sarakuna duk komai suka yi yayi daidai. A'a, ku yi da'a gare su cikin yadda za a zauna lafiya. Sun sa doka, a bi dokar zaman lafiya, a yanke wa ɓarawo hannu, a jefa mai zina, ai kaza. Dokar da Allah ya ce ayi, duk in suka ce an yi hukunci, alƙali ya hukunci abu kaza shine kaza, tilas kowa ya bi, muddin ya dace da shari'ar Allah. Mun fahimci wannan. Aka sa haka nan malamai suka shigar da wasu dokokin, duk dokokin da shugaba zai sa, muddin ba saban Allah ne kuru-kuru a ciki ba, to wajibi kai da'a. Har a zamanin yanzu malamai suka shigar da irin abin da ya shafi traffic light ɗin nan. Kaga dai traffic light, Yanzu imami ne ma'asumi zai zo ya sa waɗannan? Ba shi ya zo ya sa ba. A zamani yanzu, a siyasar zamani ce ta zo da shi. To in dai shugaba ya sa wannan abun cewa in ka ga ja ka tsaya tilas, to a gun malamai, a fatawar da malamai suka bayar a zamani yanzu, in ka wuce jan nan kayi haramun fa, ka saba wa Allah. Ba saboda mu muna kallon biyayya ga Allah ne a duk abin da muka yi, ba biyayya ga mutum ba. Su ko a shi'a suna kallon mutum din ne, shi yasa suka ce tilas ya zama ma'asumi. Insha Allah kun gane bambancin theory din guda biyu. Yau to mu je sai ke cewa al-ma'rufina bid-din ko yawa in arada anna ahla sunnati yasta'inuna bi ha'ula'i al-muluki fima yuhtaju ilaihim fihi min ta'ati Allah. In yana nufin cewa ahli sunna suna neman taimakon, ma'ana suna amfani da ta hanyar waɗannan sarakuna masu mulki, ana mu'amala da su, ana ta'awuni da su, ana haɗin kai da su, kuma ana biyayya gare su, fi ma yuhtaju ilaihim fihi, cikin abin da ake buƙatar su akai. Domin kun ga za a tafi jihadi, a dole sai da shugaba. Kuma waɗannan suna nan a wancan zamani a can baya sun yi waɗannan ayyukan dukkansu. Ko da yana saban Allah, to ran da duk aka ce ga kafirai sun shigo ƙasar musulmi, zai kira ya sa a je masallaci a kira sallah, ko a kira mutane a salatu jami'a, kowa ya tashi a shirya a fita jihadi, kuma shine a gaba. To zuwan nan muna buƙatar su ko ba mu buƙata? Muna buƙata a siyasance.
To sai mu musu wannan da'ar a siyasance ta abin da ya shafi addini, kuma me za a yi, wa za a bautawa? Allah za a bautawa bisa karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce wa yu'awinunahum, kuma suna taimakon su ala ma yaf'alunahu min ta'atillah, su taimaka musu akan abin da suke aikatawa na da'ar Allah. In haka yake nufi cewa ahli sunna suna yi wa shugabanni da'a ta wannan ɓangaren, fa yuqalu lahum, sai a ce da su, in kana ittikhadhuhum a'immatan bi hadha al-i'tibari mahdhuran, to kai malam mai shi'a ana gaya maka, in dai riƙar shugabanni ta wannan ɓangaren, su zama shugabanni a siyasa, wajen jihadi, wajen tabbatar da zaman lafiya, in dai riƙar shugaba ta wannan ɓangaren kana mahzuran, wani abu ne da za a tsoratar a kansa, ba daidai ba ne, sai ce farrafidatu adkhalu minhum fi dhalika, to su shi'a sun fi shiga cikin wannan matsalar ma fiye da sauran musulmi, fiye da ahlus sunna. Ba ku gane ba? Eh, yalle ba a gane ba. To bari in ƙara sanan, sai in dawo sai in ƙara bayani da Hausa. Farrafidatu adkhalu minhum fi dhalika fa innahum da'iman yasta'inuna bil kuffari wal fujjari ala matalibihim. Domin ko su in suka tashi ma neman taimako irin wannan a siyasancen, sukan nemi taimakon kafirai da fajirai akan abin da suke so. Saboda me? Saboda su, ma'ana abin da ke so ya faɗa, idan wannan mutumi mai magana cewa ahlus sunna sun riƙi sarakuna masu saɓan Allah, in yana nufin ana neman taimakon su ne cikin abin da ake buƙatar su wajen jihadi, wajen tabbatar da zaman lafiya, wajen kare boda ta musulmi, da kuma duk wanda zai yi sata a tsare shi, duk da irin waɗannan tabbatar da dokokin Allah a bayan ƙasa, wannan a yi musu da'a kan wannan wajibi ne ko ba wajibi ba? Wajibi ne. To ya ce in wannan a wurin, in wannan abin yin haka da shugabanni, in abun shi a wannan laifi ne, shine ma'ana mahzuran, in laifi ne shi yasa suke zargin mu muna wa shugabannin siyasa da'a, in haka ne sai ce to ai ku shi'a kun fi shiga ma cikin wannan matsalar fiye da ahlus sunna, domin ku da kuka ce ba za a yi wa kowa da'a ba sai ma'asumi, ma'asuman nan naku kuma ba su yi shugabanci ba, shi yasa da kuka rasa shugabanci, in kuka tashi neman maslahar ku ta duniya sai a tafi gun kafirai, ku haɗa baki da kafirai saboda kafirai suna da ƙarfi ko wasu fajirai. To kun ga da haɗa kai da kafirai da haɗa kai da azzalimai, wane ne fi sauƙi? Na azzalimai fi sauƙi. Yanzu kun gane abin da ke nufi? Yau to sai ce fa innahum da'iman yasta'inuna bil kuffari, domin ku su da'iman ba ka taɓa ganin wata daula ta shi'a ta kafu sai a zamanin da musulunci ya yi rauni, kafirci yake da iko. Wani abin Ibn Taymiyyah ya faɗe shi, har yau an kasa samu mai ƙaryata shi. Duk inda ka ga shi'a sun ƙarfafa, to akwai taimakon wanda ba musulmi ba, ko a duniya baki ɗaya. Domin misali, ko wannan daular da aka samu ta ƙarshe, daular Safawiyya ta ƙarshe da zuwan wilayatul faqih zamanin Khomeini, wannan ta 1979, su suka tsara ta? Faransa. A Faransa aka kulla komai, aka tsara da su da sauran duniya, aka ƙirƙiro Khomeini, aka kawo shi a jirgin Faransa, aka zo aka aje shi. Haka ba zai yiwu ba ba tare da tsarin duniya na kafirci ba a ce an samu shi'a ta samu wurin zama. A tarihin musulunci haka abin yake, saboda sun haramta wa kansu hatta zuwa gun alƙalai. Nan zo mu karanta alƙali na shari'a zamanin khalifofi, tun daga zamanin Abubakar zuwa yanzu, sun haramta duk mai shi'a ya kai ƙararsa gun wanda yake alƙali ne na musulmi. To kaga kenan wai saboda me? Saboda hukunci na alƙali na imami ne. Yanzu kuma zamanin imami ma'asumi muntazar ake, tunda baya nan sai a saurara haka. Yaya practical ya za a irin wannan rayuwar? Kaga kenan ashe in aka samu wani wanda zai taimaka wa wasu maslahohi, ba za a kalli ko kafiri ne ko musulmi ba, sai a je a yi da shi, kuma hakan ake yi. La ilaha illallah. To sai ya ce fa innahum da'iman yasta'inuna bil kuffari wal fujjari ala matalibihim wa yu'awinuna al kuffara, kuma suna taimakawa kafirai wal fujjar ala kathirin min ma'aribihim, akan da yawa daga cikin manufofinsu, a bukatunsu. Ma'arib ana nufin abun nema, bukatu. Yace wa hadha amrun mashhudun, wannan lamari ne wanda yake kowa ya shaida haka yake, fi kulli zamanin wa makani, A duk zamani, a duk kowane wuri, haka abin yake. Matsalar da ita ce mu ba ma sanin yadda abubuwa suke tafiya. Kowa ya mana kamfen ne, muna ɗaukarsa haka a face value, kamar da ake cewa, yadda ya zo ya faɗa haka kawai sai mu yadda. Amma a ƙasa ba ma binciken ya tarihin abubuwa suke a haƙiƙaninsu. Sai walau lam yakun illa sahibu hadal kitab Minhajin Nadama, ko da a ce ba kowa sai mai wannan littafi, Minhajul Karama ne asalin littafin, amma Ibn Taymiyyah ke ce masa Minhajin Nadama, wa ikhwanuhu, da shi da ƴan uwansa, fa innahum yattakhidhuna al-mughul, domin ku su suna riƙar wannan mutanen Mughal, Tatar kenan, wal kuffar, da kafirai, awul fusa ko fasikai, awul juhal ko jahilai, suna riƙar su a matsayin a'immatan, shugabanni, bi hadha al-i'tibar, da irin wannan fahimtar ta cewa a nemi taimakon su wajen zaman lafiya, a nemi taimakon su wajen maslahohi na siyasa. Kaga kenan tunda sun ce ba su yarda da shugabannin siyasa na musulmi ba, suka ce shugabanninsu na addini su ne shugabannin siyasa, kuma su wannan shugabannin ba su samu yin siyasar ba, maslahohinsu sun taɓarɓare, a ina za su same su? Sai su ce su neme su hatta a gun kafirai. To don Allah, wane ne ya fi shiga cikin wannan matsalar tsakanin sunna da Shi'a bi hadha al-i'tibar? In muka kalli wannan abin Shi'a, to shine abin da ke nufi. Har wannan Khawaja Nasiruddin Tusi, malamin shi wannan Hilli mai wannan littafin, a tarihin littafansu shi da kansa yana da littafi sunansa Irshadul Azhan. Shi Hilli din yana faɗan cewa da shi da malaminsa Nasiruddin Tusi min nudama'i salatinil Mughal, suna cikin abokan shan giya na sarakunan Tatar masu kashe musulmi ɗin. Shi wannan mai rubuta wannan littafin da ake masa raddi, in an ce nudama'i, abokan zama, yan club club ɗinsu ɗaya da sarakunan Mughal da suka zo Tatar. Kun sani lokacin da aka yi yaƙin Tatar a Baghdad, lokacin akwai wazirin, mun yi wannan magana har mun karanto daga cikin littafansu. Alwaziri wa ya sunansa? Ibn al-Alqami. Ibn al-Alqami wani minista ne a zamanin na sarki, na khalifa. Irin sauƙin kai na shugabanni Ahlus Sunna, sai su ja kowa a jikinsu, ba su damu ba, saboda ɗabi'an mu ta adalci. Za ga mutum ya jawo wanda ba musulmi ba nan, yana shine mai rubuta masa wani abu, wannan ya ja wannan, wannan ya ja wannan, duk ana yin wannan. Ina zancen zamanin ma khalifofi can a baya, zamanin daular Abbasiya musamman, wani abun ya fi yawa. A Umayya ba su yi wannan abun da yawa ba. To irin wannan abun sai aka samu shi wannan Ibn al-Alqami, dan Shi'a ne tatacce, da shi da malaminsa duk suna cikin manya-manyan mutanen da ake hulɗa da su a fada. To su suka zagaye suka samu shugabannin Tatar waɗanda suke kashe kafirai, suka gaya musu ran da za su zo su kama Bagada da gaba ɗaya. Kuma haka aka zo aka fita da khalifa, aka je da shi bayan gari aka kashe shi, duka da shawarar wannan mutumin. To kaga wannan ashe abokan zaman su ne, da su suke taimaka musu, kuma a duk abubuwan su na rayuwa tare suke gudanar da su. Allah da ya sauke. Alwajhu sabi'u, fuska ta bakwai, an yi qala al'a'immatu alladhina hum mithlu ha'ula'i alladhina dhakarahum fi kitabihi wadda'a ismatahum laysa lahum sultanun tahsulu bihi maqasidul imamati. Shugabannin nan da waɗanda su, wato alladhina hum mithlu ha'ula'i, wanda suke kwatankwacin waɗannan, alladhina dhakarahum fi kitabihi, waɗanda ya ambata a littafinsa, wadda a ismatahum, kuma ya da'awar cewa ma'asumai ne, yana nufin imaman Shi'a ko? Yace wannan imamai na Shi'a laysa lahum sultanun, ba su da mulki da iko da sarauta a hannunsu, irin ikon da tahsulu bihi maqasidul imamati, abin da manufar shugabanci ta samu ta hanyarsa. Ba su da ikon da aka samu manufar shugabanci ta hanyarsu. Ko an samu? Ba a samu ba. Wala yakfi al-i'timamu bihim fi ta'atillahi, kuma ai musu da'a wajen da'a ga Allah kawai, ai koyi da su wajen da'a ga Allah shi kadai bai wadatar ba. Wala fi tahsili ma la budda minhu, ko kuma a cikin samun abin da tilas babu makawa sai da shi, mimma yu'inu ala ta'atillahi, na abin da zai taimaka akan da'ar Allah. Ma'ana abin da zai taimaka, ma'ana abin da yake da'ar Allah babu dama ai koyi da su a kansa, abin da zai taimaka akan da'ar Allah ma babu dama ai koyi da su a kansa. Saboda me? Ba su yi shugabancin ba. Mun fahimci wannan abin? Fa in lam yakul lahum Mulkun wala sultanun, in ko ba su da mulki, ba su da sarauta, lam yumkin an tusalla khalfahum jumu'atun wala jama'a. Ba zai yiwu a bi sallar juma'a a bayansu ba, su tsaya a gaba a matsayin su ne shugabanni a sallar juma'a. Domin da kun sani, khalifa shine limami ko duk salloli da ake haka za a zo a zauna ana jiran khalifa tun zamanin Sayyidina Abubakar har bayansa, har zamanin abin nan daular Banu Umayya, daular Banu Abbas, duk haka ake. Mutumin da yake shine sarkin gari, shugaban al'umma, to a masallacinsa shine liman. Haka tsarin yake. Mun fahimci wannan abin? To sai ce to tun da su waɗannan imaman na Shi'a sun yi shugabanci ko ba su yi ba? Sun tsaya a matsayi a gidan sarauta a matsayin shugabanni? Ba su yi ba. Don haka kenan ashe ba a yi sallar juma'a a bayansu ba, ba a yi kuma sallar jam'i a bayansu ba, shine juma'a wal jama'at, domin ba su samu damar da za su jagoranci mutane akan wannan abu ba. Allah sa kun gane. Shi yasa har malami yake bayyana cewa kowa ya duba tarihin Shi'a har zuwa yanzu zai ga cewa saboda rashin imami muntazar shi yasa har ba sa sallar juma'a. Har zuwa yanzu sallar juma'a ba ta cikin abin da ta damu Shi'a, hatta a ƙasashe. Gashi har wasu malaman sun rubuta waɗannan abubuwa. Walihada fa inna mu'zama shi'ati ila al-yawm la yusalluna al-jumu'a. Yaqulu Kazim al-Kifa'i, wani malami nasu ana ce masa Kazim al-Kifa'i, wa huwa min shuyukhihim al-mu'asirin, yana cewa fil Iraqi al'ana, a Iraqi a yanzu ɗin nan, ash-shi'atu la yusalluna al-jumu'a illa Shaykh al-Khalisi. Yace sai wani malami sunansa Shaykh al-Khalisi, a masallacinsa kawai ake. Wani bawan Allah da ya je Iran ya zo ki ba mu labari, shi ma ya gani akwai irin masallatan embassy embassy na sauran ƙasashe na musulmi ana yin sallar juma'a. Akwai masallatai kuma na irin ko a garin Mashhad akwai wani masallaci da suka akwai da yake nan ne mafi yawan makabartar wanda suke ɗauka wasu daga cikin imamai a nan take. Akwai masallacin babba, amma kana zuwa adadin masu sallar juma'ar gari ƙato irin wannan zai gan shi ɗan sahu ‘yan kaɗan. Da haka sallar juma'a ba ta cikin abin da yake wajibi a yi ta saboda ba imami. Asalinta ana yin ta ne in akwai imami, to imami babu, don haka sallar juma'a ta faɗi a kansu. Kaga ashe duk addinin an rataya shi da imamin nan, ba tsaye da haddi, ba tsaye da komai, ba wani abu da za a yi sai da shi. To kako tun da shi babu a waƙi'i, ashe ko addini babu shi. Allah sauƙi. Sai ce wala yakununa a'immatan fil jihadi, haka nan ba za su zama imamai a jihadi ba, wala fil hajji, ko su jagoranci mutane a haji, a ce ga sunan a gaba su za su ce a yi kaza, a yi kaza, a yi ɗawafi ga yadda za a yi, su koya mutane, saboda me? Ba su yi shugabancin ba. Wala tuqamu bihim alhududu, haka nan ba a tsaye da haddi tare da su, ma'ana a ce gashi an kama mai laifi a kai wa Imamu wane ya zartar masa da hukunci, ana yi? Babu. Saboda me? Ba su yi mulkin ba. Wala tufsalu bihimul khusumatu, haka nan ba a raba husuma da su, ba su zauna a kotu ba don ba su yi shugabanci ba, su zauna yadda za a riƙa zuwa wurin su ana warware tashin hankali da rikici tsakanin mutane da abin da ya haɗa su. Wala yastawfi ar-rajulu bihim huquqahu, mutum ba zai iya cika, ba zai iya jawo, ba zai iya samun haƙƙinsa ba, allati inda nasi, wanda yake haƙoƙinsa da yake wurin mutane. In wani ya ci bashinsa bai biya ba, ya zai yi? Dole ne ya je gun alƙali ai ko? To idan babu alƙalin, sun ce alƙali, an tambayi Ja'far Sadiq a wurinsu, in ji su a ƙaryar da suke dangana masa, idan babu alƙali wane ne kai mai yin hukunci? Sai ya ce hukunci yana nan a gun wanda Allah ya bashi. Yana nufin wa? Imami Muntazar. Don haka in babu shi kenan, ya ce sai dai ku yi fatawa, ku tambayi wannan malami ya ce muku kaza, ku tambayi wannan malami ya ce muku ku yi kaza. Shi yasa kullum ina gaya mana addinin Shi'a na malaman kowanne zamani ne. Duk wanda zai yi Shi'a ba zai yi ba babu malami a zamaninsa, ko a garinsu, ko shugaban harkar a wata ƙasa ko wasu ƙasashe, sannan kuma a tafi can hedikwatarsu. Kun fahimci wannan zancen? Ma'ana abin da malaman suka faɗa a kowane zamani shine shi'anci, amma ba abin da yake a rubuce ba. Abin da yake a rubuce an ce sai da imami za a yi kaza. Dole ne su kirkiro da wannan fikira ta ake ce ma wilayatul faqih. In ba haka ba addinin ba zai tafi ba. Kuma abin da dai suka yi kenan, wallahu almusta'an.
Wala tufsalu bihim al-khusumatu wala yastawfi ar-rajulu bihim huquqahu allati inda an-nas wallati fi baitil mal. Haka nan haƙoƙinsa da ke baitul mali mutum ba zai iya samuwa ba, saboda me? Babu imami a baitul mali, babu shi a kotu, ballantana hukuncin a bawa mutum haƙƙinsa. Wala yu'ammanu bihim as-subulu, kuma ba a iya tabbatar da zaman lafiya akan hanyoyi ta hanyar waɗannan imaman. Ko yanzu wa yake tsare hanyoyin ƙasashen musulmi? Wa yake sa 'yan sanda su yi aiki? Imami ne ko sarakunan kowace ƙasa? Sarakunan kowace ƙasa ce. Da haka dole ne ba zai yiwu ba ɗan adam ya zauna fa ba shugabanci. Shi ne har malamai dama mun sha nanata wannan magana. Zaman al'umma shekara 60 ƙarƙashin shugaba azzalumi ya fi alheri a ce an yi wuni ɗaya ba shugaba, saboda tashin hankalin da za a samu. Ba zai yiwu ba sai da shugaba. To amma su waɗannan sai suka ɗauki shugaban suka sa shi wani ne wanda baya nan fa. Yanzu kafin fasi wannan harkar ta wilayatul faqihi, a ce Khomeini ya fito da wannan tunanin, theory din wilayatul faqih, har a fara amfani da shi, kafin wannan lokacin komai fa a ƙasashen su baya gudana, ba a juma'a, ba a komai, sai su taru a wasu ɗakuna dai su yi abun su a ɓoye su tafi. Kaga ko addini ba zai tafi haka ba. Sai ce fa inna hadhihi al-umura kullaha, domin ko waɗannan al'amura baki ɗayansu, tahtaju ila qadirin yaqumu biha, suna buƙatar wani mai ƙarfi ne mai iko don ya tsaya da su, ya tsaya ya yi su. Wala yakunu qadiran illa man lahu a'wanun ala zalika, babu mai iko akan haka ko sai wanda yake yana da mataimaka akan haka. Yanzu idan an ce akwai imami, shine shugaba, yana can a fadarsa yana zaune, wane ne mai kamo ɓarawo in an samu ɓarawo? Dole ya zama yana da 'yan sanda, ko 'yan sanda su za su je su kamo, ba shugaba ne zai ta yawo a bayan gari yana neman masu laifi ba. Dole ko da yana da iko, to sai da masu taimako. Balil qadiru ala zalika, kai mai iko akan haka, kana ghairahum, wani ne wanda ba su ba, ba na ba imaman ba. Ko a garin da su imaman suke zaune, duk imaman nan ba mu ji ba ne a yadda muka ji tarihin su, ai ba ku manta ba, mun karanta tarihin su ɗaya ɗaya bayan ɗaya, kowanne an faɗi a wannan zamanin wanda sarki ya rayu, har yadda sarkin zai aika a ɗauko shi, a taho da shi, a ɓoye shi a wuri kaza, duk kuma ku zo ku ce shine imami, gashi ana iko a kansa, aka ga ba zai yiwu ba. To shine sai ke cewa wanda yake da wannan wani ne wanda ba su ba. Faman talaba hadhihi al-umura min imamin ajizin anha kana jahilan zaliman. Duk wanda ya nemi waɗannan abubuwan kuwa, da haƙƙi a kotu, da neman a zauna lafiya, da kwantar da hankali, da maganin barayi, da sauran abubuwa na shugabancin siyasa, ya neme su a wurin imamin da yake ajizi ne, yana can a ɓoye tun shekara 2 da aka haife shi, wai ya ɓuya yana tsoron azzalimai, a ce abun wannan kake neman a yi maka wannan adalcin, ya ce kana jahilan. Ba mai yin wannan sai mutumin da yake jahili kuma azzalimi ma. Sai ce wa man ista'ana alaiha biman huwa qadirun, wanda kuwa ya nemi taimako akan waɗannan abubuwa da mutumin da yake yana da iko alaiha akan waɗannan abubuwa, kana aliman, ya zama mai ilimi, muhtadiyan, shiryayye, musaddadan, wanda aka kintsa shi akan hanya aka daidaita shi. Fa hadha yuhassilu maslahata dinihi wa dunyahu, wannan shine zai samar da maslaharsa ta addini da ta duniya. Wal awwalu, shi ko na farkon, tafutuhu maslahatu dinihi wa dunyahu, wato wancan wanda ya ɗauki imamin da babu shi, wato maslaharsa ta addininsa da ta duniya duk ta kubce masa, shine ma'anar tafutu. Allah sa kun fahimci waɗannan. To dole nan za mu tsaya, akwai magana da na so mu karanta da minti 2 ko ku yi mana haƙuri mu bita. A cikin littafin Tahdhibul Ahkam na At-Tusi gashi yana cewa wai da wata riwaya an abinan daga Abu Ali al-Ash'ari an Muhammad ibn Abdul Jabbar an Ibn Faddal an Tha'labata ibn Maimun an Abi Basir an Abi Ja'far qala: al-hukmu hukmani, hukmullahi wa hukmul jahiliyyati. Hukunci iri biyu ne, hukuncin Allah da hukuncin jahiliya. Wa qad qala Allahu azza wa jalla: wa man ahsanu min Allahi hukman liqaumin yuqinun. Allah ya faɗi wannan magana tabbas cewa babu wanda ya kai Allah kyawun hukunci ga mutanen da suke da yaƙini. Sai ya ce, bari ku ji, wai Abu Ja'far ya ce wa ashhadu ala Zaid ibn Thabit. Kun ji, ni ina shaida akan cewa Zaid dan Thabit laqad hakama fil fara'id bi hukm al jahiliyyati. Zaid ibn Thabit fa wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa sanin ilimin gado. To shi wannan wai Abu Ja'far ya ce na rantse na tabbatar da cewa Zaid ibn Thabit da hukuncin jahiliya yake. To kaga kenan waye mai da hukuncin Allah? Yana can a ɓoye, ba a san inda yake ba. Sannan ya kawo wannan wata riwaya cewa ya ce ga wata riwaya ta 7,000 da wani abu da 519, ya ce man ta hakama ila taguti. Kun ji yawa, gashi nan kai. Qala sa'altu Aba Abdullahi, an tambayi Abu Abdullahi, wa kenan? Ja'far Sadiq, an rajulaini min ashabina, wai me hukuncin wasu mutum biyu daga cikin ma'abutanmu, ma'ana na nufin yan Shi'a, yan Shi'a ne guda biyu, a yakunu bainahuma munaza'atun, suna da rikici a tsakaninsu, fi dainin, abin da ya shafi bashi, aw mirafin, ko a gado. Fatahakama ila sultani, sai suka kai kara gurin sarkin gari, shine as-sultan, aw ila al-qada'i, ko kuma zuwa alƙalanci, ma'ana gun alƙali. A yahillu zalika? Ahillu zalika, wannan abin ya halatta? Faqala, sai ya ce man tahakama ila taghuti fa hakama lahu fa inna ma ya'khudhu suhtan. Duk wanda ya je gun dagutu, ma'ana duk mutumin da ya je gun sarakunan musulmi masu shugabanci, to ya je gun dagutu. Kuma kenan ashe ba su yadda da duk wani hukunci ba in ba mai shi'a ne ya musu ba. Kuma waye mai shi'ar? Mai imami. Ina imamin yake? Ya ɓuya, babu shi. Rayuwa za ta tafi? To hankali ba zai karɓi irin wannan abun ba. Sai ce duk wanda ya je wannan, ya ce wa in kana haqquhu thabitan, ko da haƙƙinsa da gaske ne, inda ya ci wannan abun da alƙalan khalifofi suka yi, to haƙiƙa ya ci suhutu, ma'ana ya ci abin da ke haramun, li'annahu akhadha bi hukmi taguti, domin ko yayi aiki da hukuncin dagutu. Wannan fa dagutun suna nufin ko zamanin Sayyidina Abubakar ko zamanin Sayyidina Umar akai wannan abu. Allah sauƙi. To dole tunda malam ya ce lokaci yayi, mu ƙyale waɗannan abu. A cikin littafin at-Tahdhib na at-Tusi, shafi na 218, a wannan littafi na Tahdhib, juz'insa na shida, juz'i na shida, shafi na 218. Allah kyauta. Darasinmu na gaba za mu tashi a fuska ta takwas. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya shiryar da duk wanda ya bi wannan hanya ta shi'a, ya dawo da shi kan hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu ta'ala ya ƙara tabbatar da mu akan hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ilmantar da mu ilimi mai amfani. Allah ba mu ikon aiki da abin da muke karanta. Allah ba mu zaman lafiya da nutsuwa da kwanciyar hankali a wannan ƙasa tamu. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. حب الصحابة والقرابة سنة.